من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, 16 ga watan, na'am, 16 ga watan Rabiul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da, na'am, a Juma'a ne 10 ga watan, Juma'a ne 12 ga watan, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Ok.
17.
17 haka. 17 ga watan Rabiul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da nawa 10 kenan ga watan 9 na shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A cikin darasin tafsiri da ake na kowace Laraba a tsakanin magarba da isha'i, satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 159 ta Suratul Baqara. Yau cikin ikon Allah za mu tashi a aya ta 160, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Illa allazina tabu wa aslahu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Na'am, alhamdulillah. Satin da ya wuce mun karanta ayar da ke magana akan Safa da Marwa. Kasancewansu biyu daga cikin alamomin addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, da abin da Allah ya shar'anta na ayi a tsakaninsu na sa'ayi. Sa'annan sai muka karanta ayar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke magana kan wata ɗabi'a ta Yahudawa da Nasara na ɓoye ilimi, musamman siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littafinsu, domin su tabbatar da cewa sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba su yi imani da shi ba. Allah maɗaukin sarki ya masu wani alƙawari na narko, wato na azaba. Ya ce lalle waɗannan waɗanda suke ɓoye abinda muka saukar na daga hujjoji, shine bayyinat, wal huda, da shiriya, bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafi, Allah ya ce waɗannan su ne mutanen da Allah ya la'ance su, kuma duk masu la'ana suka la'ance su. Wannan ya tabbatar da la'ana akan waɗannan mutanen masu ɓoye ilimi. To wannan kuma ya tafi har zuwa kowane mutum ne ma wanda yake ya ɓoye ilimi da ya kamata a ce ya bayyana shi domin amfanin jama'a. Saboda haka mai ƙoƙari mu ga cewa muna ƙoƙarin yaɗa abin da duk muka sani, muna karantar da wasu, domin ya zama cewa na farko mun kuɓuta daga abin nan laifi na ɓoye ilimi. Na biyu, mun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ya yaɗa ilimi. Na uku, mun samu ladar mutanen da suke yaɗa ilimi. To ayar da ta biyo baya ta 160 tana da alaƙa da wadda ta gabace ta, amma saboda yanayin lokaci ba mu iya ɗaukan ta ba. Shine inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. To wannan la'ana da Allah madaukin sarki ya saukar ga waɗanda suka yi laifi na ɓoye ilimi, da kuma wanda yake mala'iku ma sun la'ance su, da mutane da gabaki ɗaya la'inun, kai hatta dabbobi an rawaito cewa suna la'antar masu laifi na ‘yan adam. Laifi da ɗan adam yake yana shafar su, ta yaya yake shafan su? Yana shafar su ma ruwa baya samun wadata. Saboda haka sai ya zama cewa suna la'antar ɗan adam, suna cewa an hana mu ruwa ne saboda Laifin 'yan adam da suke aikatawa. Kaga abun ya kai ya wuce abin nan, ya yi tsanani. In kana zaton cewa in ka yi laifi ƙila ma mutum ya sha, na farko bai sha ba, sannan na biyu Allah ya mai tanadi, na uku akwai la'ana, musamman ɓoye ilimi. Sannan la'anan nan bata tsaya ga mutane ba, hatta dabbobi ma suna la'antar su. Allah tsare mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya togaciya ya ce illal ladhina tabu wa aslahu, sai dai waɗanda ba su shiga cikin wannan la'anar ba, ko kuma waɗanda za a fitar daga cikin la'anar. Illal ladhina tabu, sai dai waɗanda yake sun tuba, wa aslahu, suka kyautata ayyukansu, wa bayyanu, sa'annan suka bayyana abin da suka ɓoye ɗin nan. Fa ula'ika atubu alaihim, Allah ce to waɗannan ina karɓan tubansu. Wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, kuma ar-rahim, kuma mai rahama. Wannan ya nuna rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma da buƙatan cewa mu tuba daga kowane irin laifi. Babu wani laifi komin girmansa, iyakar ƙololuwan laifi wanda Allah maɗaukin sarki ya baya yafewa shine shirka. To ko shirka mutum yake, idan ya tuba kafin ya rasu, tuba ingantacciya, to Allah yana yafe masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abinda ba shirka ba ga wanda ya so. To ko shirka idan mutum ya tuba kafin ya mutu, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan tubansa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mu da rahama, shi ya sanya ya buɗe ƙofar tuba, kuma ƙofar tuban nan tana nan buɗe har lokacin da rana za ta fito daga yamma zuwa gabas, ma'ana lokacin an kulle ƙofar tuba, wanda yake lokacin da la yanfa'u nafsun imanuha, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A lokacin nan duk ran da bata yi imani ba kafin wannan lokacin, ko ta yi wani aiki na alkhairi akan imanin nata, to in har wannan rana ta fito, shikenan, magana ta ƙare, magana ta ƙare, babu magana kuma karɓar tuba. Amma yanzu duka duk laifin da muka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah madaukin sarki kacokan gaba ɗaya daga dukkan zunubai, gaba ɗayan ku mu'minai, domin ku samu rahama. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun shiga daga cikin bayi masu tuba. Ai illal ladina raja'u amma tarafu, sai dai waɗannan waɗanda yake suka tuba, suka koma daga abin da suka aikata na zunubi, wa tabu amma asrafu, suka tuba daga laifukan da suka yi, wa nadamu, kuma suka yi nadama, wa aqla'u, kuma suka ciratu, suka bar wannan laifin, suka je suka aiki na ƙwarai, wa atazaru ila rabbihim, kuma suka bayar da uzuri ga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa aslahu ma sabaqa an afsaduhu, kuma suka gyara abin da suka ɓata a can baya, wa azharu ma katamu, kuma suka bayyana abin nan da suka ɓoye na ilimi. To fa haula'i yaqbalu Allahu tawbatahum, to Allah madaukin sarki yana karɓan tuban waɗannan bayan, wa yaksilu hawbatahum wa yaghfiru zallatahum, Allah yana yafe masu kurakuransu, li'annahu tawwabun yarji'u ala ibadihi bil afwi idza tabu, saboda Allah madaukin sarki mai yawan karɓan tuba ne, kuma yana ma bayan su afuwa idan suka tuba, wa bil ihsani idza anabu, kuma sai ne masu kyautata, yana kyautata masu idan sun maida al'amarin su gare shi, li'annahu rahimun la yu'akhidhu bi dhanbin ghafarahu li sahibihi. Allah baya kawo mutum akan zunubin da ya riga ya yafe mutum, ba za a yi mutum bi baya ba. Bal yuhsinu ilaihi wa yataghammaduhu bi rahmatihi, Allah madaukin sarki yana ƙara kyautata ma bawa wanda ya tuba, kuma yana lulluɓe shi da rahamansa. Saboda haka kullum kullum mai ƙoƙari mu ga cewa muna daga cikin muna tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas sabiru rabbukum thumma tubu ilai, ya ku mutane, ku roki gafara Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, saboda ni kaina ina roƙon gafara Allah madaukin sarki a yini sau 70. Wata ruwa ya ce fiye da sau 70.
Duk da yake mai Allah maɗaukin sarki ya yafe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ma yayi. To mu ka saboda ganganci kullun asha ake ta kullun laifin ake, amma kuma maganar tuban ma ba a tuba. In an tashi tuban ko istighfarin ana yi ne kawai na je kana yi ka, babu natsuwa, babu hararo irin gagarumin laifin da mutum yayi, babu hararo girman Allah maɗaukin sarki da ya saba, babu nuna nadama, kawai haka na ake ta faɗa dai kawai ba tare da natsuwa ba. Shi yasa wani babban malami ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfarin. Istighfarin da muke yi to yana buƙata a yi wani istighfarin mai kyau domin ya shafe shi, ma laifi ne. Ai akwai matsala ko? Saboda ba a yi shi a natsa ba, ba a yi shi a yadda ya dace ba, kawai mutum yana yin abun je kana yi ka. Mutum ya tsaya ya natsu, ya gabatar da kanshi da karyayyar zuciya ga Allah maɗaukin sarki, da jin girman laifin da ya aikata, da jin tsoron da Allah zai kama shi da irin wannan laifin ina zai kasance, da ganin girman Allah maɗaukin sarki da ya masabo. To in yi wannan kuma da niyan cewa ba zai koma ma wannan aikin da yake tuba a gare shi ba. Amma yanzu mutum yana tuba zuciyarsa yana cewa yanzu ma idan ma abun ya girma yanzu ma sai an yi. Haka abun yake. Zuciya tana gaya mai cewa a harshe ne, babu ittifaki tsakanin harshe da zuciya. Tuban da ake yi ko istighfarin da ake, ba ittifaki tsakanin harshe da zuciya. Harshe ne kawai ke faɗa, amma zuciya tana nan kafe akan wannan abun da ake cewa an tuba, da gobe ma zai gilma to da an aikata. Kai ba ma sai ya girma ba, zuwa za a neme shi a aikata shi. Irin laifin da mutum ke cewa ya tuba ɗin kenan. To shi ya sanya Allah maɗaukin sarki baya son irin wannan tuban. Ita ce tubar da Allah maɗauki, tubar da Bahaushe ke cewa tubar wane ne? Tubar mazuru. Ai an san mazuru ko? Namijin kyanwa mai ƙato ɗin nan. Mazuru yana cin kajin mutane. Sai ya ce ya tuba, ya tuba. Gobe ma idan ya ga wata ƴar kaza ta gita, a guje zai bi ta ya kama. Tuba ta yi? Tuba ba ta ba. Allah maɗaukin sarki ce tubu ilallahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta yanke wanda yake ba komawa. Bahaushe ya ce tuba ta zarar bunu. An san bunu ga wanda suka zauna ƙauye, irin ɗaki da ake rufewa da haki. Kun san ana zuwa ayyanta, sa'an nan a bi a lulluɓe, a lulluɓe, a lulluɓe. To idan kana tsaye sai ka miƙa hannunka sai ka zaro ɗaya ko guda biyu cikin wannan hakin, sannan sai ka ce bari ka mayar da shi, ba zai koma ba har abada. Shine Bahaushe ke cewa mutum ya tuba, tuba ta zarar bunu. Ma'ana tuba wacce yake ba a komawa har abada, mutum ya riga ya rubuta wannan zunubi. Shi yasa mai ahlar ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Mutum ya nadama akan abin da ya gabatar na zunubi, ya yi niyyar cewa har abada ba zai koma ba, ya bar aikata wannan laifin, ya zama mai cuɗanya da laifin, kada ya ce sai gobe ko sai jibi ko kuma sai lokaci kaza. Sa'an nan idan tubar da yake akwai haƙƙin wani, ya ha'inci wani ko ya zalunci wani ko ya ci wani dukiya, to ya maida mashi, sai dai in ya ce ya yafe mashi. To in aka haɗa wannan sharuɗan, to Allah maɗaukin sarki na yafewa. Amma mutum yana nan ya yi dumu-dumu da laifuka, ya yi dumu-dumu da haƙƙin mutane, kuma zuciyan ba ta karaya ba ko kaɗan na tunanin cewa ya wani abu, kuma cewa yake astaghfirullah. Tsakani da Allah wannan astaghfirullah ɗin zai yi mashi? Eh? Ba zai yi ba. Shi yasa wani malami ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfarin. Istighfarin da muke a yanzu to yana buƙatar wani istighfarin kyakkyawa wanda zai goge shi, saboda shi ma laifi ne, ba a yi shi yadda ya dace ba. Allah ya tsare mu. Illal ladina tabu wa aslahu, sai dai waɗannan waɗanda suka tuba suka kyautata ayyuka suka bayyana abin da suka ɓoye na ilimi, to Allah tabaraka wa ta'ala ko atubu alaihim, Allah ya ce ina yafe ma waɗannan, wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, Ar-Rahim, kuma mai abin nan mai rahama. Innal ladhina
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗannan waɗanda suka kafirta, suka ƙi imani da Allah da manzonsa da littafinsa da dukkan abubuwan da ake imani da su, wa matu wa hum kuffarun, sa'an nan suka mutu a matsayin kafirai, ulaika alaihim la'natullah, to waɗannan akwai la'anar Allah a kansu, wal mala'ikati, da la'anar mala'iku a kansu, wan nasu ajma'in, da kuma mutane duniya gabaki ɗaya, kowa yana la'antarsu. Magana ta ɓaci, an shiga bala'i. Kaga daga cewa Allah ya la'anci mutum, ai ta ƙare ma kawai, ba ma sai an ce da mala'iku da mutane da wani abu, ai magana ta ƙare. Amma dan ya zama cewa a nuna musu cewa gaba ɗaya ba mai ƙaunansu a duniya, da mala'iku da ke sama da mutane da ke ƙasa, babu wanda ke masu addu'a ta fatan alkhairi. Saboda haka kawai la'ana ce. Mu ambaci me ake ce ma la'ana satin da ya wuce. Me ake ce ma la'ana? Shine tard min rahmatillah, korewa daga rahmar Allah maɗaukin sarki. Duk wanda aka ce Allah maɗaukin sarki ya la'ane shi, ma'ana Allah ya nisanta shi daga rahama, babu shi ba rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To duk waɗanda suka kafirta, bayan kafircin nan suka mutu suna kafirai, ba su tuba ba, to waɗannan la'ana Allah ta tabbata a gare su, ma'ana azaba ta tabbata a gare su. Mala'iku bayan Allah waɗanda yake la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa saba ma Allah umarninsa, kuma duk addu'a mala'iku addu'a ce karɓaɓɓiya, su ma sun la'anci waɗannan mutanen. An san adadin mala'ikun, Allah kaɗai san iyakarsu. Suna nan kullum suna ruwan la'ana akan waɗannan mutane. Sannan wannasu ajma'in, mutane gabaki ɗaya su ma suna la'antar waɗannan mutanen waɗanda suka kafirta da Allah maɗaukin sarki, ba su abin nan, ba su imani ba. Saboda haka kafirci mummunan abu ne. In mutum yana kafirci ya tuba, Allah ya sa imani zuciyarsa, duk tsananin kafircinsa, to Allah maɗaukin sarki zai yafe mai. Saboda aka ce al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana goge duk abin da ya gabace shi. An yi kafirci, an yi kisa, an sha giya, an yi kaza, an yi alfasha, an yi wane ne. Yanzu Allah ya jefa imani a cikin zuciya, zuciya ta karaya, mutum ya yi imani, shikenan Allah ya fi mutum waɗannan. Amma aka yi kafirci kuma aka ci gaba da shi, to magana ta ƙare. Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu ko yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ka ce ma waɗanda suka kafirta, in suka hannu daga kafirci, to za a gafarta masu abin da ya gabaci aikin da suka aikata na ɓarna. In suka koma kuma suka ci gaba, to irin sunnar da Allah maɗaukin sarki ya mu'amala da na farko waɗanda suka yi doge suka yi kafirci, to tana nan su ma zai zartar da ita a kansu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai yafe makafirai. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbalu min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala wiftada bih. Allah Tabaraka wa ta'ala wata aya ta Ali Imran ta ce duk waɗannan waɗanda suka kafirta, wa matu, kuma suka mutu, wa hum kuffar, suka mutu a matsayin kafirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala wiftada bih. Allah madaukin sarki ba zai karɓa daga ɗaya daga cikin su ba cike da ƙasa. Idan duniyan nan, idan mutumin yana da dukiyar da zinari, ba wai naira ba, zinari, ba naira ba, ba ma dala ba, zinari, yana da zinarin da ya cika ƙasa ga baki da ya miƙa ya ce to ga wannan a yafe mashi, Allah maɗaukin sarki ya ce har abada ba za a karɓa masa. Me yake nuna har abada Allah ba zai yafe masa? Saboda babu wanda ke da irin wannan dukiya, ba wani a duniya wanda ya mallaki wannan dukiya, to ba su da shi. To ko da a bisa ƙaddarawa suna da wannan nau'in na dukiyan suka bayar suka ce a yafe musu saboda kafircin da suka yi, har abada Allah maɗaukin sarki Ba zai abin nan ba zai yafe musu ba. Ulaika lahum azabun alimun. Allah ya ce waɗannan akwai azaba mai raɗi a kansu, wa malahum min nasirin, ba su da wani mai mataimaki wanda zai taimake su daga fitar da su daga wannan azaba. Saboda haka nan ita aljanna Allah ya tanade ta ne ga mutane muminai, mutane musulmai. Shi yasa aka samu hadisai daban-daban, aka ce la yadkhulul jannata illa mu'minun a wata ruwaya. Wata ruwaya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar bin Khattab, ya ce yabna al-Khattab, idhhab wa nadi fi an-nas innahu la yadkhulul jannata illa al-mu'minun. Ka je ka yi kuwa ga mutane su ji da kunnen su cewa Allah madaukin sarki, aljanna babu wanda zai shige ta in ba mu'minai ba. Muslim ya rawaito wannan hadisin na 114. A wata ruwaya aka ce kuma ya umarci Bilal, amara Bilalan fanada fi nas innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, cewa babu wanda zai shiga aljanna sai rai wanda yake musulmi. Duk aiki na alkhairi da zaka kaddara kafiri yayi, ko shi zai ciyar da duniyar nan, duk wanda bai lafiya shi zai bada kuɗi a mai operation saboda kawai tausayi da jin kai da abin nan da rahama. Duk talakawa waɗanda yake ba su da kuɗin magani, ba su da kuɗin makaranta, ba su da kuɗin abinci, ba shi yake yi, kuma yana yin wannan abu ba tare ba don a yaba mashi ba. To wallahi wannan abun ba zai shigar da shi aljanna ba, saboda ya riga ya rasa babban sharaɗi. Ya riga ya rasa babban sharaɗi, shine mai na imani. Waɗanda suka yi imani suka yi aikin Allah, ai ce Allah cewa wa huwa mu'minin ko falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. To in babu imanin nan, to mutum fa ya rasa komai. Shi yasa a wani hadisin ma da Muslim ya rawaito, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yuzlimu mu'minan hasanatan yu'ti biha fi dunya wa yujza biha fil akhirah. Allah madaukin sarki baya zaluntar mumini na wani kyakkyawan aiki da yayi. Allah zai biya shi, zai bashi alkhairi a nan duniya, sa'an nan ya mai sakamako a lahira. Sa'an nan wa ammal kafir fa yut'imuhum bi hasanati ma amila fi dunya. Amma shi kafiri, Allah madaukin sarki sai ya biya shi, ya ciyar da shi a sanadiyar aiki na ƙwarai da yayi a nan duniya. Hatta idza afza ila al-akhirati lam yakun lahu hasanatun yujza biha, ta yadda yake idan ya koma lahira ba ya da ƙwayar lada guda ɗaya rak wadda za a yi mashi sakamako da ita. Shi ma wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Saboda haka musulmi ya ji daɗi. Kafiri kam babbar cuta ta tsaya akan kafirci. Matuƙar mutum ya mutu akan kafirci, kamar yadda wannan aya da muka karanta ta ambata da kuma ‘yar uwarta ta Ali Imran ta ambata, to magana shi ta ƙare fa. Duk kirkinsa, duk alkhairinsa ga baki ɗaya, saboda ya riga ya yi laifin da Allah maɗaukin sarki bai yafe shi, ya mutu a matsayin kafiri. Amma in mutum ya mutu a matsayin musulmi, ko ɗan giya ne, sadda ya mutum ma yana magagi, yana faɗuwa, yana tashi saboda ya bugu, wallahi ba wanda ya sai ce yana wuta. Wannan shine aqida Ahlus sunna wal jamaa. Ya mutu a matsayin mai aikata kaba'ir, kabira min al kaba'ir. Me zaka ce? Sai dai ka kama bakinka. Yawwa, amma ba mutum bai isa ya ce wannan mutum yana wuta ba. Saboda me? Saboda musulmi ne shi, amma mai laifi. Ya mutu yana laifi kaza daga cikin manya-manyan laifuka, to bai fidda shi musulunci ba. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Da yake akwai wasu ƙungiyoyi na musulmi da suke ganin cewa duk wani laifi kawai kafirci ne, ya kafirta mutum. To wannan ba matafiyar Ahlus sunna ba ne ba. Don haka nan kar mutum ya ƙudurce ma wani mutum musulmi wanda ya mutu a matsayin cewa yana aiki kaza na laifi, ya ƙudurce masa a haka abawa ai su wani ana wuta, la haula wala quwwata illa billah. Magana ta ɓaci gare shi, shi mai faɗan, ba shi wancan ba, saboda shi wancan yana cikin yana can yalla yadda ya so ya mashi, kuma Allah in ya so sai ya masa rahama. Amma yanzu shi mutum ya ɓaro mu kansa wani bala'in, wata rigima wanda yake bayar da maganinta.
Ya ɗauki matsayin, ya ɗauki kansa ya sanya matsayin Allah maɗaukin sarki, saboda shine mai yafewa a yanzu, shine mai azabtarwa, saboda haka ya condemning wancan. Ina aka samu wannan? Za a samu, za a ji daɗi? Ko yanzu wani sai ya zo ya shelanta kansa, ya je tara 'yan jarida, yawa ne ya ce shine shugaban ƙasar Najeriya. Eh? Kuma ya zo ya training ɗin wasu matasa da wane ne, ya ba su uniform da bindigogi, ya ce ku ne sojojina. Kuna jin cewa wannan mutum a Najeriya zai kwana? Ba za a tuhume shi da me yake ce masa, treason ko? Eh, abinda za a tuhume shi da shi kenan, kuma laifin wannan kisa. To yanzu shi wancan yanzu ya ɗauki matsayin Allah ya ba kansa, saboda ya yi wani hukunci wanda babu mai iya yin shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, Allah madaukin sarki ya ce ai wa man mata kafiran falla'natu alaihi da'imatan ma al khulud fi nari jahannam. Duk wanda ya mutu a matsayin kafiri, to wannan la'anar da aka ambata a wannan ayan to tana nan akan shi. Ba wai lokacin da yake da kafircin ba ko kuma ya mutu shikenan an yi la'anar ɗaya an ƙyale shi. A'a, falla'anatu alaihi da'imatan, tana nan har abada ba ta rabuwa da shi. Ma al-khulud fi nari jahannam, kuma tare da dawwama a cikin wutar jahannam. La yukhaffafu azabu, ko ba a sasanta ko sassauta azabar da ake masa. Shine Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta, ita la'anar da kuma jahannama. La yukhaffafu anhum, ba a sassautawa masu azabar. Wala hum yunzarun, kuma ba a ko saurara musu, ba a saurara musu. Kaga duk abin da mutum ya samu a duniya, duk daɗin da ya ji, matuƙar ya mutu kafiri, ya zama ɗan wuta, ai magana ta ƙare, babu maganan daɗi. Daɗin duka na shekara nawa ne? Eh, shekara nawa ne wanda mutum zai ji in ma ya yi tsawon rai ɗin? Zai wasu shekarun ma wanda zai ji cewa kai, abin nan shi bai ma so kwata-kwata ma, abincin bai jin daɗin shi. A ce wannan dukiyarsu ce, bai ma san amfanin ta za ta mashi ba. Yana da gidaje da wani, menene amfanin su? Ba su masa amfani. Yana da kaza, yana da kaza, ba su mai amfani, saboda ko ina jikinsa ma ciwo yake masa. An je duk inda za a je a duniya, lafiyan ba ta samu kuma ba za ta samu ba. To ina amfanin abu? Saboda haka za ka ga cewa daɗin duniya, ko mutum ya je shi wasu 'yan shekaru ne 'yan kaɗan, kuma ana tsoma shi cikin wuta sakan ɗaya mance, zai ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba a rayuwar shi kwata-kwata. To Allah ta'ala ya tsare mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon biyayya a gare shi, ya ba mu ikon tuba, kyakkyawar tuba da roƙon gafara daga zunubanmu, tuba kyakkyawa, istighfari mai kyau wanda ke hukunta rahamar Allah maɗaukin sarki akan mu domin yafe.